Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, wata sabuwa, ana shirin korar jaruma Hadiza Gabon daga cikin masana'antar Kannywood ko kuma a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta bisa abin da ta fito ta faɗa a kan mata kada su sake su shigo masana'antar. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke zargin lalata musu rayuwa ake. Hakan ne ya sa Hadiza Gabon ta ba wa matan da ba su shigo ba shawara kada su shigo, inda a yanzu haka lamarin ya jawo mata cece-kuce, inda a yanzu haka Zahraddeen Sani ya fito ya kace-kace da ita. Haka zalika kuma mutanen gari sun fito sun ɗauki mataki a kan kaca-kaca da Zahraddeen ya yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To fa, a halin yanzu ana shirin korar Hadiza Gabon da Kannywood, ko in ce ana shirin ɗaukar tsatsauran mataki a kanta saboda ta ba 'yan mata shawara kada su shigo Kannywood wanda ba su shigo ba.
Wa'inda ba su shigo ba suna gida suna tunani su shigo. Wallahi ka ku shigo. Za a ga misali na faɗa, ni ce yau na fito na faɗa, za a ce dan me? Za ka wayi gari kana so ma ka yi aure. Ga miji ya zo ko ga mazaje sun fito. Za a je a bashi shawara ce dan me za ka aure FM, yar iska, yar kaza. Akwai yan iskan da suka fi yar
Wasu daga cikin manya-manyan jarumai irin su Zahraddeen Sani sun fito sun bata martani. A inda na farko ya ce mata irin su ne suka jawo Kannywood zagi. Sannan ya ƙara cewa ta ci more ganga ta da koranta, sannan kuma za ta jawo masana'antar zagi baki ɗaya.
Kun gama zama da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki zo kuma kina zagin mutane, kina nuna kamar ke mutum ne kirki kenan. Ke mutum ne kirki ce, amma ga irin kallon da ake miki. Ƙarya ne, ku ka ja mana duk abin da yake faruwa da ƴan matan fim, ku ka ja mana. Ya yanzu ya kamata mata da yara 10, ya ci a ce tana da yara 10 ko 8. Ya ma raina mutane kenan. Wato duk mutum da bata shigo fim ba kar ta shigo, saboda yan fim yan iska ne. Dama su suka mai da kansa yan iska. Uban wa zai aure ta wannan? Mazan yan fim nawa ne mata suka aure? Aisha Tsamiya ba tana gidan mijinta ba? Eh, kun gama zuwa da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki zo kuma kina zagin mutane, kina nuna kamar ke mutum ne kirki kenan.
A ƙarshe rufe da cewa ya zama wajibi a ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Har yanzu ba suna ganin da cewa fa abin da Hadiza Gabon ta faɗa gaskiya ne, domin ya zama wajibi ta faɗi gaskiya ko ana so ko ba a so, kuma gaskiya ɗaci ne da ita. Wasu na ganin da cewa Zahraddeen ya fi ta gaskiya, domin na farko akwai 'yan fim da yawa mutanen arziki wanda suka yi aure kuma suke cin moruwar fim. Sannan bugu da ƙari wannan kamar kashe musu sana'a ta kashe musu kasuwanci. Sannan bugu da ƙari duk abin da samu fita hanyar fim ɗin ta samu ko shot ɗin da take ma saboda fim ne, in ba dan fim ba za ma a san da ita ba a kalle ta. Amma babban abin tambaya a nan shi, shin wa kuke ganin ya fi gaskiya a cikin su? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka dai ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji kaɗan daga cikin abubuwan da ya wakana a dangane da lamarin rigimar Hadiza Gabon ɗin da 'yan Kannywood ɗin. Kai dai ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a kan lamarin rikicin Hadiza Gabon ɗin da 'yan Kannywood ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko jaruma Hadiza Gabon ta jawo wa kanta cece-kuce a masana'antar Kannywood, kamar yadda a wani shirinta wanda take gabatarwa na shirya na gidan jaridarta wanda take hira da 'yan Kannywood, ta kira wata 'yar cikin shirin Kwana 90 inda take tattaunawa da ita, kamar yadda ta tambayi jaruma Hadiza Gabon ɗin cewa su sun daɗe a cikin masana'antar, wata shawara za ta ba wa mata waɗanda ba su shigo masana'antar ba, inda Hadiza Gabon ta furta mata cewa duk macen da bata shigo ba kada ta sake ta shigo, idan kuma tana ciki Allah ya fitar da ita lafiya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mummunar fahimta akan maganar jaruma Hadiza Gabon ɗin. Hakan ne sa wasu da yawa suke tunanin matan cikin su ma ba daɗi suke ji ba. Haka zalika wasu kuma da yawa suna zargin lalata musu rayuwa ake, shi yasa ba ta so wasu matan su shigo. Wannan furcin ne yasa Zahraddeen Sani ya fito ya kace-kace da jaruma Hadiza Gabon ɗin, inda ya bayyana cewa wannan ɓata musu sana'a take, maimakon ta fito ta faɗi solution ɗin da za a gyara. Kuma ya bayyana cewa a irinsu irinsu ne suke jawo wa masana'antar zagi, ba kowa ba ne ba illa su ne matan.
Mutane da yawa a yanzu haka sun goyi bayan Zahraddeen Sani, ganin yadda ya fito ya kaca-kaca da jaruma Hadiza Gabon ɗin. Wasu da yawa kuma su ma sun goyi bayan jaruma Hadiza Gabon ɗin akan maganar da ta fito ta yi na cewa duk macen da bata shigo ba kada ta sake ta shigo, ta yi zamanta a gida. A yanzu haka an bayyana cewa dai za a iya ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kan jaruma Hadiza Gabon ɗin bisa wannan kalaman da ta yi, domin kuwa bai dace ta fito ta faɗi haka ba, kamar yadda wasu da yawa kuma sun bayyana cewa gaskiya ta fito ta faɗa, hakan ne ya dace ta fito ta faɗa ba ɓoye-ɓoye ba. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan lamarin da ka saurara? Kai kana ganin cewa Hadiza Gabon ta fi sauran gaskiya a cikin wannan rigimar, ko kuma kana ganin cewa sauran waɗanda suka taka mata birki akan maganar da ta yi sun fi ta gaskiya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.